A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akrami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da taimako wanda ya shafi itatuwa da tsirrai da ganyayyaki domin samun lafiya ga cikin wani al'umma tamu mai ɗimbin daraja. A har kullum akwai wanda zaka ji suna tambaya abin da ya shafi warin baki. Za ka ga mutum ya siyo makilin ya wanke bakin shi wajen sau uku a rana, ko kuma mutum ya siyo wata hoda a kasuwa da ya ji ana magana da sauransu wajen wanke bakin shi, amma za ka ji bakin ba zai daina yin wari ba. So wannan wata lalura ce ta musamman ta wannan warin baki. Masana sun ce wani amosani ne wanda yake fitowa daga tsakiyar kai, wasu kuma sun ce a sanyi ne. To koma dai menene, ga wata hanya wadda aka samu duk mai matsalar warin baki ya jarraba wannan cikin yarda Allah. Za a samu kokumba, kokumba gurji ɗin nan, sai a samu ɗan dogo, sai a raba shi biyu. In an raba shi an fere shi, sai a markaɗa shi, a yi blending ɗin shi ko a jajjaga shi. Sai a samu ruwa kamar kofi ɗaya, sai a haɗa su, sai a markaɗa su gaba ɗaya da ruwa kofi ɗaya da wannan rabin gurji. Bacin an murza su an abin ɗinsu, mutum zai sha kafin ya karya da safe. Kafin mutum ya karya da safe zai ɗiba ya sha rabin kofi. Sannan da yamma in ya gama cin abinci zai sha rabin kofi. Sai mutum ya haka na kamar sati ɗaya. Idan aka samu waraka, wannan warin baki ya daina, to alhamdulillah. In kuma bai daina ba, sai a yi haka kamar na sati 2. Insha Allahu za ka nemi warin bakin nan, kowane iri ne, ko na sanyi ne ko na amosani ne. Allah ya samu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa.